Da kayan faɗa ne.
Kana raba gardama an gabo. Barka da gaba
Ya ka lambu ka sa maza je faɗuwa.
Ya kalambo ka sa maza je hadu.
Mai da kayan waɗa ne yanzu.
Idan zaki ya kuka, damusa kuwa sai dai taranta a nakare. Idan kuwa giwa ta fito, 'yan ƙananan namun dawa sai dai su ɓoye. Idan ka gane wannan karin magana, in ma baka gane ba, zan ce maka ka garzayo ranar Ladi, ranar 8 ga watan 10, shekara ta 2023, zuwa gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Yayan Tifa. Za ka yi kallon gumurzu tsakanin ɗan Aliyun ɗan Shago, ɗan Aliyu Zaki, ɗan Aliyu Ƙarfe na ɓangaren Arewa, da autan na Aisha yaro mai lokaci na ɓangaren Gurmaɗa. Dambe na naira ɗai ɗaya har naira 100,000 za a fafata. Sannan za a sake fafata wani damben tsakanin Rabe Bahagon Ebola na ɓangaren Kudu da Garkuwan Kurma na ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma dambe na naira ɗaya ɗaya har naira 50,000. Don haka ma'abota kallon dambe, ku zo ku yi kallon gumurzu ranar Ladi, ranar 8 ga watan 10, shekara ta 2023, a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanya Yayan Tifa. Wannan dambe damba ne na ɗaukar fansar aboki. Ɗan Aliyun ɗan Shago ya sha alwashin ɗaukan wa abokinsa fansa, wato Rabu Bahagon Ebola, ranar Ladi, ranar 8 ga watan 10, shekara ta 2023. Za a fafata wannan dambe tsakanin ɗan Aliyun ɗan Shago, ɗan Aliyu Ƙarfe, da kuma autan na Aisha na ɓangaren Gurmaɗa. Sannan Rabe Bahagon Ebola zai ɗau fansarsa a kan Garkuwan Kurma na ɓangaren Gurmaɗa. Don haka kar ku bari a baku labari ranar Ladi, ku zo ku yi kallon gumurzu da fafatawa tsakanin zaki da damusa. Don haka sai kun zo, ma'abota kallon wasan damben gargajiya.
Na alibawa asawa to.
Yake sama. Ina gaishe da kirge sannu da yaƙi. Imama mara ne mai
Na alibawa asawa kai na ba su ne ba.
Mama mara ne mai tsora.
An ce gurma da tsabi su kai. An ce gurma da tsabi su kai. Mamman ba shi sauka kai dodo kwana.